Waɗanda suka fi daraja gaba ɗaya a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mutanen nan guda huɗu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari a matsayin yardaddun khalifofinsa, kuma waɗanda suke zaɓaɓɓu a wurin Allah, kuma waɗanda suka hau kujerarsa bayan barinsa duniya, alaihi salatu wassalam. Waɗannan sahabbai guda huɗu su ne wa? Abubakar da wane? Da Umar, da wa? Da Uthman, da wa? Da Ali, radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan sahabbai guda huɗu babu kamansu, kuma a yanda ka ji su a jeren nan, kamar yadda Abdullahi Ibnu Abbas ko Abdullahi Ibnu Umar ɗayansu yake cewa kunna nufadilu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa naqulu Abubakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali thumma Uthman. Yace wa yablughu dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala yunkir. Yace tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai mukan jera su haka mu ce Abubakar ne babba, sai Umar, sai Uthman, sai Ali, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ji haka amma baya inkari. Don haka waɗannan su ne suka fi kowa a cikin sahabbai. Kuma shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ya ce ku bi sunnata kuma ku bi sunnar waɗanda za su biyo bayana shiryayyu a matsayin khalifofi. To kowa ya sani kuwa a tarihi waɗanda suka zo a khalifofin nan mutane guda huɗu ne. Su ne waɗanda suka zo a cikin hadisinsa da ya ce khilafatun nubuwati 30 sana thumma yu'ti Allahu mulka man yasha. Bayan annabta, bayan zamanin annabi za a yi khalifanci na shekara 30, daga baya kuma sai Allah ya ba da mulki wa wanda ya ga dama. To kaga wannan shekara 30 din waɗanda suka yi shi su ne waɗannan sahabban. Abubakar radiyallahu anhu ya yi 3, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya yi 10, Uthman ibn Affan ya yi 11, Ali ibn Abi Talib ya ƙarisa sauran guda 6. In ka haɗa sun zama shekara 30. Waɗannan su ne khalifofi guda huɗu waɗanda suka fi kowa. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine babba gaba ɗaya, kuma shi ya fi kowa daraja bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikakken sunansa Abdullahi Ibnu Abi Quhafa. Abu Quhafa ɗin babansa sunansa Uthman. Sayyiduna Abubakar shine wanda Allah da kansa ne ce shi sahabi ne, kaga kankat kenan. Shine idh yaqulu li sahibihi, duk wanda ya zama sahabi da aka fara listin Abubakar aka fara sawa sai zama an rada an sa sunansa daga baya. Yana daga cikin falalolinsa shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai taɓa yin mutum a duniya da ya amfana da shi kamar sa ba. Shi da kansa ya faɗa ce inna amannan nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abubakar. Ya ce ni mutumin da na fi cin gajiyarsa a duniya kuma na fi amfana da shi, kuma mutumin da in za a yi gori zai iya mun gori a duniya akan dukiyarsa da abotarsa shine kawai Abubakar. Ya ce walau kuntum muttakhidan khalilan ghaira rabbi lattakhadhu Ababakarin khalila. Inda bayan Ubangiji an bani dama in riki wani a matsayin khalil, to da Abubakar ne khalil dina. Walakin ukhuwatul Islam la yabqa yanna fil masjidi khawkhatun illa sudda illa khawkhatu Abubakar. Yace kar wata ƙofa da ta shigo zuwa masallaci a barta a buɗe, dukkan su a rufe su, sai ƙofar Abubakar kaɗai, sai ƙofa ta. Yana nufi kamar a ce wannan ƙofar da kuke gani ita ce babbar ƙofa ta shiga masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kofarsa tana ta gaban masallacin inda yake shiga daga gidajensa. To kowa ma sai rinka kukkula ƙofa, wannan makocin shi ma yayi, wancan ma yayi, wancan ma yayi, duk inda za fito daga kowace nahiya mutum ko in ya buɗe kofarsa ya shigo masallaci, makotan masallaci kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya rufe kofarsa, kar a bar wata ƙofa sai babbar ƙofar nan da kowa zai shiga ta gama gari, sai Kofofi guda biyu, da ƙofata da ƙofar Abubakar. Kamar a ce wannan ta bayan nan ita ce gidan ƙofar gidan Abubakar, sai ce duk sauran a rufe, a bar ƙofa babban nan, main entrance, kowa ya biyo ta nan daga kan Umar ya yi ƙasa, amma Abubakar ya buɗe tasa ya shigo, ni kuma in buɗe nawan shigo. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da safe, ga sahabbai nan a zaune, sai ce ya sahabbai na, waye yau da safe ya sallar janaza? Kowa ya shiru, sai Abubakar ya ce ana. An jima sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku sahabbai, yau waye ya tashi da azumi? Kowa ya shiru, Annabi ya ce ana. Ai Abubakar ya ce ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa yau tun daga garin wayewar gari zuwa yanzu waye ciyar da miskini? Kowa ya shiru, Abubakar ya ce ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abubuwan ba za su taɓa taruwa akan mutum ɗaya ba face ya zama ɗan aljanna. Ana gaya wa Abubakar cewa shi ɗan ina ne? Lokacin da Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarsa ta mun amfani sama da na kowa, sai fashe da kuka ya ce wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah, da ni ɗin da dukiya ta duk ba naka ba ne ya Rasulallah. Don haka yana yi da zuciyarsa ne, kuma yana gani shi kansa ma mallakar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, balle dukiyarsa. Shi yasa kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo zai bar duniya ya ce ma Aisha, je ki kira mun babanki ya kawo in rubuta muku wani, in rubuta wani abu. Aisha ta ce ya Rasulallah, yanzu zaka ji da jikinka ko zaka ji da rubutu? Ta ce na ce a kira mun Abubakar in yi rubutu. Can sai ce kai, wa ya aballahu illa wa ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Ya ce kai, ba ma sai na rubuta ba, Allah ma ba zai yadda wani ya hau kujerar nan ba sai Abubakar. An cika masa ko ba a cika masa ba? An cika masa burinsa. To wannan kaɗan ne daga cikin falalolin Abubakar. Shi yasa ya fi kowa a wurin Allah, ya fi kowa a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba a taɓa yin ɗan adam da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake son sa irinsa ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ni kwamandan yaƙi, sai sa su Abubakar duk su bi ni. Ya ce sai na ɗauka ko dai manzan Allah ya fi so na ne. Sai na je na ce ya Rasulallah, wa ka fi so ne duk duniya? Sai ce Aisha. Ce to ya Rasulallah, daga ita sai wa? Ya ce ina nufi a maza. Sai ce Abubakar mana. Ya ɗauka za a ce shi ne. Ya ce to daga Abubakar sai wa? Ya ce sai Umar mana. Daga shi ba yana ta faɗa wasu. Ya ce to ya isa ya Rasulallah. Ya ce ya ji ba iso kansa ba, ya ga kar ya yi nesa nesa. Don haka Abubakar shine na farko, daga shi sai wa? Sai Umar ibn al-Khattab.